Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 43. Kallonsa ne tare da ɓalla masa harara kafin na ce, "Ka dai magana da Jidda, amma ni baka kalle ni baka ce Sadiya Gimbiya ba ta da lafiya ba. Ka ja ita ta ga laifina, sannan ƴan uwanka ma sun ga laifina. Tunda an biyo ni har gida an ce saboda kishi ne ya saka ban zo na duba ta ba. Shi ya saka yau bayan bibi ta tafi makaranta na taho domin na wanke laifina. Ki yi haƙuri, ba kishi ne ya hana ni zuwa na duba ki ba." Daga ita shi sun ji wani iri, ni kuma ban damu ba sai na miƙe. Daman na tsaya a hanya na sayi ayaba da kankana. Na ajiye mata saman center table ɗin da ke tsakiyar falon, lokaci ɗaya ina faɗin, "Amarya, Allah ya ƙara lafiya." Ta amsa da amin, ita ma tana miƙewa kafin ta ce, "Ni fa ban ji wani abu ba. Ciwon ma ba sosai ba ne. Kawai sa Anti Bahijja ne suka tambaye ni kin zo? Na ce a'a. Amma ba da wata manufa na faɗa musu ba." Sai na juyo ina kallon ta kafin na ce, "Kar ki damu fa, ba komai." Na faɗa ina mata murmushi. Shi kuma gogon yana zaune ya kasa magana. Sai da na juya ina ce masa, "Tafiya zan yi." Sannan ya ce na jira shi mana yi wanka mu tafi tare. A'a, bari kawai na tafi, ka Saure ta zo bata same ni ba. Ganin na dage ba zan tsaya ba ne, dole ya saka ya ce bari ya zo ya kai ni gida. Sai ya dawo. Har zan ce ya bar shi, daga baya kuma sai na yi shiru. Saboda ina so mu ƙare ta ni da shi. Ya ɗauko ni a mota muna hanya zai kai ni gida. Ya ga tunda muka ɗau hanya ban yi masa magana ba, sai ya kama kanshi. "Ki haƙuri, na ɗauka kin ji lokacin da nake faɗa ma Jidda ne." "Oh," na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Ina ma ƙoƙarin sassauta fushina ne. "Kin ji ko?" Sai na kalle shi kafin na ce, "Ni fa abu ɗaya ya ɓata min rai, inda ka ja min zagi wajen ‘yan uwanka. Ka faɗa min ne? Ko kudan kana magana da Jidda sai ya zama da ni kake. Ni ba za ka iya faɗa min baki da baki ba, yallaɓai?" Na faɗa ina mai ƙure sa da ido. Sai ya gano kuskuren shi, nan da nan ya fara bani haƙuri. "Ki haƙuri dan Allah, na yi kuskure." Na haɗe rai ina faɗin, "Burin ka damun ‘yan uwanka su ga laifina. Sannan matarka ta jawo shi na ban zo na gaishe ta ba. Ka kyauta yallaɓai, ka kyauta kawai zan ce maka. Dan na ji kuma na amsa laifina, na ce ki haƙuri. Haƙuri ai ya zama dole, amma ni baka kyauta ba. Ko maganin zuwa gidanta da ban taɓa yi ba, laifinka ne. Ita ma in ta zo gidana ai kai kake kawo ta, bata taɓa zuwa ita kaɗai ba. Sai dai ku zo tare da ita ko ka kawo ta ka maida ta. Ni ka taɓa ce min na zo mu je? Sai ne tunanin ba kwa gayyata ta shi ya saka ban cusa kaina ba. Amma kuma daga baya sai ni a ga laifina? Ko saboda ni ce Sadiya uwar laifi?" Na faɗa ina kallon shi. Saboda wallahi abin ya ɓata min rai matuƙa. A jiya zuciya ya sauke kafin ya ce, "Dan na amsa laifina. Ki haƙuri, haka ba zai ƙara faruwa ba." Shiru ne masa ban yi magana ba, sai riƙe min hannu da hannun shi guda ɗaya. Ɗayan kuma yana tuƙi da shi. "I'm sorry, kin ji?" Na ƙara yi masa banza. Sai ya matse hannuna, shi yasa na kalle shi. Kafin ya maraice yana faɗin, "Na ce fa ai haƙuri, ba shi kenan sai a wuce haka nan ba?" Na haƙura, amma bayan wannan akwai wata maganar mu da kai. Me kuma na yi? Ko kallon shi ban yi ba, sai ma hannuna da na zare daga cikin nashi. Na gefe da fuskata, ina kallon wucewar motoci fuskata a haɗe. Sadiya ta, sai na juya ina kallon shi. Me kuma ya sake faruwa? Ya faɗa duk ya wani kama kanshi ba gaskiya. Sai ni kuma na ɗauke kaina kafin na ce, "In mun je ai za ka ji." Sai ya shiru kamar yana tunani kafin ya gyaɗa kai yana mai faɗin, "Shikenan, ni sarkin laifi, zan sake ba da haƙuri wannan karan ma." Ko ƙala ban ƙara ce masa ba har muka isa gida. A waje ya ajiye motar, na ce masa ya shigo cikin gida mu yi magana kafin ya wuce. A falon farko muka tsaya, yana goye da hannayensa a bayansa ina kallo na. Ni kuma sai na soke mayafin kaina ina faɗin, "Yallaɓai." "Na'am." Na ce, "Ko da Gimbiya ne kuka haifa min Jidda ne?" Sai ya kalle ni cikin mamaki kafin ya ce, "Me ya kawo wannan maganar?" Ai yana wani shan bar. Kai tsaye na ce, "Abin da ya kawo ta shine, labari na ji a gari an ce ka ba mu Gimbiya Jidda halak malak. Ni kuma da na ji labari sai na ce baka gaya min ba. Ban san da wannan maganar ba." Na faɗa ina mai kallon shi. Sai wani rausayar da kai kafin ya ce, "Ba har abada na bata ba. Daman ai yarta ce. Saboda ba ta jin daɗi ne kwana biyun nan, ya saka na ce ta zauna da ita. Ina tunanin ai baki da matsala da hakan ko?" Ta ya ka san bani da matsala da hakan tunda baka faɗa min ba? Sai ya kasa eh yana kallo na. Ni kuma sai na ƙara ware masa ido kafin na ce, "Eh. Ai baka yi magana da ni ba ballantana ka fahimci ko ina da matsala ko ba da shi." Sai ya shiru kawai yana kallo na. Ni kuma na riƙe ƙugu ina ci gaba da faɗin, "A matsayina na mahaifiyar Jidda, banda mutuncin da zaka yi magana da ni yallaɓai. Sai dai na ga kana aiwatar da duk abin da ranka ya so maka, kai kaɗai. Ko a farkon tarewar Gimbiya da Jidda take zuwa ta kwana da ita, ka nemi shawara ta? Duk da dai ba zan hana ba, amma akalla dai ka daraja sunana na uwa, ka yi magana da ni. Ba wai na riƙa jin magana abin da ya shafi ‘ya'yana a gari ni ban sani ba. Sadiya, baki da kara ne?
Ba za ki mi Gimbiya kara ba? A wasace na ce, ita na yi mata kara, shi ya saka ka ga ban yi magana ba sai yanzu. Kai ne baka yi min kara ba yallaɓai. San baka yi min kara ba. Laifi ne domin na zartar da umarni akan Jidda ban shawarce ki ba Sadiya. Ba laifi ba ne, amma akalla dai ka daraja ni. Ai ba ci baya ba ne in ka ce min Sadiya, Jidda za ta koma wajen Gimbiya na wani lokaci. Ai ka san ba zan ce komai ba. Amma dai zan ji daɗi a raina kamar ta bani ko? To ki haƙuri. Na ji ban kyauta ba, shikenan ko? Sai na ɗan sassauta fushina ina mai juya fuska. Murmushi ya har ina jin sautin murmushin kafin ya ce, "Madan ki haƙuri, kin ji? Ni fa ba raina ne ya ɓaci ba, kawai na faɗa maka ne domin ka kiyaye. Ba na so kar ka sake yi min haka. Ina gidan nan in abu ya shafe ni ko ‘ya'yana, ka daina abu ba tare ka yi magana da ni ba. An bari, kuma za a yi magana da ke insha Allah." Sai na sauke numfashi da kuma na zauna ba tare na yi magana ba. Sai shi ma ya zo ya zauna a kusa da ni yana faɗin. Shikenan ko? Faɗan ya ƙare ko? Ya faɗa yana rungumo ni zuwa jikinsa. Ni ban yi faɗa ba, na faɗa ina sanne kai a saman ƙirjinsa. Saman kai na ya sumbata kafin ya ce, to in ba faɗa ba me kenan kika yi? Tun a mota sai faɗa yake yi, mun zo gida ma ban tsira ba. Alhalin ni ma kuma kin yi min wani abu da ya so samun rai, kuma ki ma kin sani amma ban yi miki magana ba, ko faɗa ma ban yi miki ba. Sai da ne saurin ɗauwa ina kallon shi kafin na ce, ni? Me ne maka kuma? Kin sani fa Sadiya. Ban sani ba fa. Na faɗa cikin shagwaɓa har ina kai masa duka a ƙirji. Sai ya riƙe min hannu yana kallo na kafin ya ce, kin tsara za ki fara kasuwanci, amma baki faɗa min ba. Har aka kawo kaya. Na yi miki magana sai ce min kika yi wai kin bani na gama cin amarci na ne. Wannan magana ce? Tsakaninki da Allah duk wani abu da zan yi ko zaki, mun saba mu zauna mu tattauna a tsakaninmu. Amma sai gashi yanzu kin sauya, kin fara yin abubuwa kai tsaye ba tare da kin faɗa min ba. Ko dai ba zan ba da komai ba, aƙalla na saka albarka na ba da shawara ko? Ashe ya ji haushi, sai na ji daɗi. Ai ni haushin nake son ya ji. Kin kuma san na ji haushi amma kika share ni. Sai ni murmushi kafin na ce, afuwan yallaɓai, Allah ya huci zuciyar tafi da rano. Kawai sai ya jinjina kai kafin ya ce, na yi haƙuri fa. Kawai dai na faɗa miki ne domin ki san na ji haushinki. To a yi haƙuri mai gida. Na faɗa ina shafa sajen shi zuwa gefen kansa. Lala lala, yallaɓai, tafiya ta tafi. Furfura ka fara fa. Na faɗa ina masa dariya. Ɗan kwalin kaina ya cire yana faɗin, ki ma aikin tafi. Ina duba zan ga taki furfurar. Ina dariya na ƙwace kaina ina faɗin. Ni ai yarinya ta? Yanzu nake tashi na fa, kai dai tsufa ya kama. To ke kika tsufar da ni, saurayi ɗan kwalisa kika aura, amma jiya da yanzu na dawo. Ya faɗa yana wani kallon kanshi kafin ya ce, Sadiya ko yanzu na so zan aure biyu amma ta ƙwarara. Sai na ɓalla masa harara kafin na ce, kai yanzu a zuciyarka akwai wata mace? Ai ba ni na samun musu wajen ba, Ubangiji ne. Sai na kasa magana, na tsaya ina kallon sa. Shi kuma yana min Sai na kasa magana na tsaya ina kallon sa. Shi kuma yana min dariya. Sai kawai na miƙe tsaye na ji hannun shi ina faɗin, sai an jima yallaɓai. In tafiya ya sai da na riƙa tura shi sannan ya tafi. Ina min dariya. A raina na ce, ni yanzu har wani aure za ka ƙara da zai ɗaga min hankali? Ai sai dai Gimbiya ita ma ta ji yadda ake ji na zafin kishi. Yadda na samu na zazzage mai yallaɓai abin da yake ciki na, sai na samu salama. Kuma shi ma ai ya san bai kyauta ba, shi ya saka ya ba da haƙuri. Tuni Gimbiya ta warware, yallaɓai ya san na yi masa tsiya-tsiya, sai gashi ya zo yana faɗa min, Jidda tana so ta dawo gida. Amma ya ce da ɗan zauna ta ƙara kwana 2. Na ce ba komai. Ni da saboda tafi ɗinta ya yi rauni ne, amma cewarsa ita Gimbiyan na yi ma Jidda karatu a can. Ko sati ba da zuwa na duba Gimbiya ba, ni ta faɗa a gida. Sai asibiti, ana zuwa aka ba su gado. Jininta ya hau sosai. Ta samu jin jiri, kuma ta ƙi magana. Shi ne ranar da safe kawai ta faɗi. Allah ne ma ya kyauta, da ta samu shanyewar jiki. Amma ko yanzu ɗin hannunta na dama da ƙafarta sun ɗan taɓu. Ɓangaren hagu sun fi lafiya. Hankula sun tashi matuƙa, ko ni na damu da ciwon ne ne. Musamman yallaɓai baya son ganin ta cikin ciwo, yanzu shi ma sai ya susuce. Shi ma ko in ba shi da lafiya ba ta da sukuni, sai ta ji labarin ya samu lafiya. Shi ma ba ta yadda sai ta gan shi da ƙafafun shi ya zo duba ta. A wani asibitin kuɗi ne na cikin gari, inda Mimisko ke kai ta tana ganin likita, aka kwantar da ni ne. Gaba ɗayan mu can muke yi ne da ni da Hauwa, har da Munira da su Halima. Hajiya iya da maman farko, sa'an tuba hijja daman suna gaba-gaba su masu uwa. Gimbiya kuma ta bi ɓangaren surukai, ita ta koma ɓangaren ɗiya. Ita take kwana da Nene. Hajiya iya aka ce ta riƙa kwana da ita, Gimbiya ta yi tsaye ta ce ita za ta riƙa kwana da ita. Sa'an tuba hijja kuma suka amsa. Da ita Mimiskon ta ce gwara Hajiya iyan ita babba ce. Sannan ita Gimbiya ga jikinta ba daɗi, amma ta yi tsaye ta ce ta warke.
Yallaɓai ma ya amince ta daga kwana. Da safe sai ta je gida ta yi wanka ta huta ta kuma dawo. An ga tururuwa har mutanen Randis sun zo. ‘Yan nesa kuma sun yi ta kiran waya. Kwana 3 ne na jiki ya sauƙi, tana magana tana kuma motsa hannunta kaɗan kaɗan. Hajiya tafi da mata zo ta kwana ɗaya ta koma. Suka hau Abba kuma kullum sai sun zo. Ni ma na kira gida na faɗa. Gogo sun zo ita da Alhajin mu da ya Abubakar. Sannan Saraki ma ya aina ta haɗu su gaba ɗaya sun zo har asibiti sun duba ne. Ma'u kuma daman anan suka iske ta ma. Ni fa har mamakin ta nake yi. Ko ni na ta haifi Alhaji Mustapha sai haka. Shi ma yana zuwa kuma ba sa zuwa hannu rabbana. Kamar yadda muke dafo abin jini da Hauwa, haka ita ma take zuwa da shi. Za mu haɗu da Gimbiya kullum, amma tsakanin da ita gaisuwa ce. Jidda kuma ta koma saboda Gimbiya na asibiti. Yallaɓai kuma daman bacci kawai ke kai shi gida da safe. Kafin ya wuce wajen aiki zai biya, haka da yamma in ya dawo. Wata rana sai na fara gyangyaɗi yake cewa na tashi mu tafi gida. Yara ku ɗorai Salisu yake kai su in sun tashi makaranta, sai za mu koma gida mu biya mu ɗauko su. Kwanan ne na 10 a asibiti sannan aka sallame ta ta dawo gida. Kuma ban taɓa fashin zuwa asibiti ba kullum safiyar Allah. Duk da zirga-zirga ya sa duk na ji jikina na ciwo. Gashi ina fama da ciwon mara kwana biyun nan. Ga ciwon kai da daddare. Na dai sha magani amma ko yallaɓai ban faɗa mawa ba. Da ni na ta koma gida, Gimbiya ma can ta tare, tana kula da ita. Kowa kuma yabanta yake yi da ƙoƙarinta. Ni kaina na yaba mata. Ni kuma da ba a yabe ni ba na yaba ma kaina. Domin ni dan Allah ne, a baya kafin Gimbiyar ta yi ni na yi. Ko a yanzu ɗin ma ina yi bakin ƙoƙarina. Gidan da ya yi ƙura, to bana samun zama. Shi ya saka da aka sallama ne sai na ɗan ɗaga ƙafa da zuwa Gwammaja. In yau na je gobe ba zan je ba. Yallaɓai shi ma ya samu natsuwa, tunda haka Kaduna ya shiga ya kwana 2. A ranar da zai dawo daga Kaduna, na je can Gwammaja. Da yake Juma'a ne, tare su jiddana ne, tunda sai da na jira suka dawo muka taho tare. Na yau ne na farfesun kayan ciki, saboda na san tana so, amma ina kawowa sai na ga Gimbiya ta yi mata, amma duk da haka ne na ta karɓa, ta ce za ta ci ko zuwa gobe ne. A gaba na an taɓa yi ta ɗanɗana farfesun, kai tsaye ta ce wai ne na ba za ta ci ba, na cika yaji kuma ya yi gishiri. Wani dai har ga Allah na ci kafin mu fito, komai lafiya, na kuma san larurarta. Me yasa zan cika mata gishiri da yaji? Duk da haka ba nuna wani abu ba, na danne. A gaba na ta ce wanda Gimbiya ta yi mata za ta ci, shine ba zai mata wani abu ba. Wannan ku kika ci sa ina ga sai kin koma asibiti ne. Sai ne ta ce to, su ci mana. Irin da ya kan ji ba daɗi. Ko a fuska ban nuna ba, illa ne da na kalla ni ce. Ban san gishirin ya yawa haka bane ne, ki yi haƙuri. Sai ta ce min haba, ba komai, ta gode da kyautatawa. Falo na koma, ranar Hauwa bata zo ba mun nira ma haka. Ba da abokin hira. Ina gidan da Ja'atu ta zo da Anti Maimuna. Ni na ta sha magani ta kwanta. Sai suka buro ciki suka dawo falo suna hira suna shewa. Ina zaune kamar da gayya suna jefa min magana. Wai Naja'atu ke faɗin, Gimbiya kar ta tsaya wasa, ba wasa suka kai ta yi ba. Haihuwa suke so. Ko kunya ta ma basu ji ba, kuma sun gani. Domin har ita Naja'atun ma mun gaisa da ita. A to, faɗa mata dai. Ni fa ciwon da ta kwanaki har na buga murnar mun samu ƙaruwa, ashe ba cikin bane. Ita kuma tana murmushi ta ce, haka shi ma fa ta cewa ko ciki ne dota, sai da muka je asibiti aka ce ba ciki bane. Sai da ya bani tausayi yanda na ga ya nuna damuwarsa. Allah sarki bawan Allah. Haihuwa yake so amma an katse mishi ita a gidan shi da ƙarfi da yaji. To ai shi sa da Allah ya bashi dama ya mallaki gida biyu. Can ɗin da aka katse mishi nan ko ba sai a buɗa masa ba. Anti Bahijja ta faɗa suna tafawa da Anti Maimuna. Ni ko sai ni kamar ban ji su ba. Wayata nake latsawa, amma a ƙasar na bakin ciki ne ya cika ni. Na saka ta ya damu magana amma ban tanka masa ba. Shi yasa tun kafin magariba ne shirin tafiya. Na shiga nema ne na sallama. Na gode Sadiya, Allah ya saka da alheri. Na amsa mata da amin, na ta sakan Jidda da bibi. Ko jiran yallaɓai ban yi ba. Duk da na san in ya dawo nan zai biyo, amma bakin ciki ba zai bani na zauna ba. Ban kuma yi musu sallama ba. Na ce musu zan tafi har ita Gimbiya. Ba za ki jira shi ya dawo ba? Gimbiya ta ce min. Ni kuma sai na ce mata a'a. Ban san lokacin da zai dawo ba, bara na tafi kawai. Eh, ki tafi kawai. Shin ya dawo ma yana da wata matar anan, za ta kula da shi kafin ya ƙaraso. Sai ni murmushi kafin na ce, ai hakan ne ya kamata. Saboda kamar haka ɗin ne, in ya zo sai wajen 11 yake komawa gida. Sannan ba duka ranakun bane in ya koma yake cin abincin da na dafa. In na kawo masa sai ya ce ya ci abinci a Gwammaja. Shi ya saka abin da ta faɗa bai zame min wani bako ba. Muna tafi a cikin adaidaita ina sharar ƙwalla saboda baƙin ciki. Da Jidda ta gani ta yi magana, sai na ce wani ƙwaro ne ya faɗa min ido. Haka na koma gida na ƙule a ɗaki na sha kuka na na ƙoshi. Kuma da yallaɓai ya dawo Gwammaja ya sauka, sai 12 saura ya shigo gidan. Ina zaune idanuwa na biyu ban yi bacci ba. Ni masa sanda zuwa ya amsa. A haɗa abinci?
Na faɗa lokacin da na ga yana tuɓe shaddar da ke jikinsa. "No, na ci abinci a gida." Haka kawai ya ce min. Ya tura ƙofa ya fice. Ina zaune na ji ƙarin buɗe ƙofa ya shiga toilet. Sai na kaɗa kaina na koma na kwanta. Wasu hawaye masu zafi suka zubo min. Ban iya saka hannu na tare su ba, domin saukar su ɗin ma wani ni'ima ne a cikin zuciyata. Ina kwance na ji shigowarsa. Har kuma ya gama shirin kwanciya ya zo ya kwanta. Ina jin sa, amma bai yi wani motsin da zai gane idanuwa na biyu ba. Kwanciyarsa ba daɗewa na ji an kira wayarsa. Yanayin da ya ɗauki wayar ne da maganarsa ya sa na gane gimbiya ce. Akan gadon aure na ina kwance daga gefe, Yusuf yake faɗa wata mace yana santa. Har yana ƙara ƙasa-ƙasa da murya wajen furta mata, "I love you too, daughter." Kukan zuciya nake yi, amma hawaye kuma suna zuba daga saman kunci na. A bayan aka ce hakan za ta faru sai na ƙaryata. A tunanin yallaɓai ba zai iya son wata mace sama da yadda zai so ni ba. Amma tun daga lokacin da ya yi auren nan, na fahimci cewa duk ƙarya ce. Yadda da amincin da na ba mu yallaɓai, da na fahimci cewa na yi kuskure. Namiji ne shi, kuma zai iya sauya launi duk lokacin da ya so, kamar yadda ya fara sauya min lokaci bayan lokaci. Ban san adadin lokutan da na ɗauka bacci bai iya ɗauka ta ba. Na yi kuka, kukan baƙin ciki. Wannan ƙululin abin da ya min sauƙi daga ƙasan zuciyata, na je yana ta taso min. Ina ma kukan ne amma ina jin kamar ma ƙaruwa yake yi baya raguwa. Yallaɓai ko bacci har da munshari, na juya ina kallon shi ina jin wani kuka na ƙara taso min. Yaushe aka yi daren balantana har gari ya waye? Har yallaɓai na nema ya min nisa. Nisan da har abada ba zan iya dawo da shi kusa da ni ba. Ganin kamar ya motsa ne ya saka ni kuma na tashi na faɗa toilet. A cikin na zauna na sha kuka na, sannan na tashi na kama ruwa. Nufi na na ɗauro alwala, amma sai na ga period ɗina ya zo. A lissafi daga watan jiya zuwa watan nan, al'adar nawa ya ɗan daidaita. Sai dai ina fama da matsanancin ciwon mara ne. A lokacin da kira da Aisha bata ɗauka ba, amma na bi mata saƙo ta WhatsApp. Da niyyar in ta gani sai ta sanar da ni yadda zan yi. Ganin haka ya saka kawai sai na ɗauro alwala. Sai da na fito ne na duba lokaci a wayata, na ga 2 saura ne na dare. Sai kawai na ɗauki zuba na koma na kwanta. A kwance ina ta hailala da salatin Annabi. A hankali a hankali kuma sai na samu sauƙin zuciya, har bacci ya kwashe ni ban sani ba. Kuma mai nauyi ne, domin har sai da yallaɓai ya tashe ni da asuba bayan ya dawo daga masallaci, ya ga ban tashi ba. Ban ce masa ina hutu ba, sai kawai na tashi na shiga toilet. Da safen nan da na gaishe shi, a ƙoƙo ya amsa kamar na yi masa wani abu. Ni ma ko ina ganin haka na kama kaina. Ina ma fama da kaina. Mara ta kamar za ta cire saboda yadda ta yi min nauyi sosai. Da kyar ne masu da breakfast suka tafi makaranta. Shi ma dai tea kawai ya sha yi wanka ya fita, ya bani ina ta mutsu mutsun ciwon mara. Sai da Saude ta zo ne na saka ta dafa min ruwan zafi da hulba na ɗan sha, sai maran ya ɗan yi min sauƙi. Sai kiran Dr. Aisha ne, shi ma ɗin bata ɗauka ba. Sai ne mata uzuri, tunda ita likita ce mai harka da jama'a. Ba lallai tana da lokaci ba. Sai kawai ne tunanin ya kamata gobe na shirya na je asibiti. Matsalar ba lallai ne ma in na je gobe na samu ganin Dr. Aisha ba. Haka ne yana a gida kwance ban da lafiya, ban kuma kira kowa ba. Yanda yallaɓai ya fita bai iya tambaya ta me yake damuna ba, saboda ai ya ganni sukuku, shi ya saka ni ma ban nemi na faɗa masa ba. Kuma tun da ya fita bai kira ni ba, ni ma ban kira shi ba. Girki ma Saude na saka ta dafa kafin ta tafi. Ni a ɗaki ne ina shan ruwan zafi domin na gasa marata. Sai can da yamma na ga saƙon Dr. Aisha ta ce ba komai, na cigaba da shan magani kaɗan kaɗan, komai zai daidaita. Ciwon maran kuma da nake yi sakamakon nakan ɗan daɗe ban yi al'ada ba ne. Kuma cuta ne a cikin jinin da yake fita. Shi yasa zan riƙa ɗan fuskantar ciwon mara a farko farko. Amma ta bani tabbacin in na ci gaba da yi duk wata zuwa nan gaba kaɗan ba zan riƙa fuskanta haka ba. Ita ma ta ce na riƙa shan ruwan zafi akai-akai, insha Allah zan samu sauƙi. Kuma na samu ɗin, alhamdulillah. Tunda har na samu na yi wanka a daren na sauya kaya. Sai dai fuskata duk ta kumbura, har da ma ƙafata sai da na shafa mata man zafi. Yau ma yallaɓai sai around 11 na dare ya shigo gidan. Yara har sun yi bacci, ni ma na fara baccin. Mara ta ce ta kulle sai na tashi na shiga toilet. A lokacin ya shigo gidan, inda na iske shi zaune yana duba wayarsa, fuska ba alamar rahama. Ya saka ban neme shi da wata magana ba bayan sanin da zuwa. "Yauwa." Haka ya amsa min kamar na yaɓa masa wata magana mara daɗi. Sai na yi shiru ina ƙoƙarin danne zuciyata. "Abinci fa?" Bai kalle ni ba, hankalin shi na kan wayarsa ya ce, "No, I'm okay." Sai kawai na wuce na koma na kwanta, na rufe ƙafafuwa na zuwa ciki na da bargo. Na juya masa baya. Ina ƙoƙarin danne taso wani kunci daga ƙasan zuciyata. "Biki je Gwammaja ba yau?" Ya tambaye ni. Ina daga kwancen na amsa masa da cewa, "Eh, ban je ba." Sai na ji shiru, sai ni ce na juya ina faɗin. Ana gani nan ta ji sauƙi sosai. Ta ji sauƙi alhamdulillah. Allah ya ƙara mata lafiya. Ya amsa da amin amin. Daga nan ya tashi ya fice, ni ma na juya na gyara kwanciyata.
Ina ƙoƙarin danne komai da nuna komai ba komai ba ne daga saman fuskata, amma a ƙarƙashin zuciyata kwata-kwata ba daɗi. Washe gari da safiyar Talata yana gida bai fita da wuri ba, yana ta aiki a laptop ɗinsa. Ni kuma ina cikin ɗaki a kwance. Inda bai tambaye ni me yake damuna ba, ni ma ban faɗa masa komai ba. Ai yana da hankali. Tunda ya ga ina kwanciya ai ya san ba lau ba. Amma mutumin nan ko a jikinsa. Sai ma wanka da ya shirya cikin manyan kaya ya fice bani kwance cikin yanayi mara daɗi. Ban taɓa tunanin akwai wata rana da Yallaɓai zai ganni kwance bai fara rawar jikin tambaya ta lafiya nake kwance ba. Me ke damuna? Amma sai ga shi kwana 2 ina kwance ban jin daɗi ya fice ya bani ko a jikinsa. Lalle na fara yadda ina da abokiyar zama, ba ni kaɗai Yallaɓai yake da shi ba. Shi ya saka yanzu ba zai cika damuwa da ni kamar a baya ba. Sannan na lura da wani abu. Tun kwance ne na asibiti bai neme ni ba, sai ranar da ta dawo gida. Shi ma tun daga ranar har yau bai ƙara nema na ba. Ni da na san Yallaɓai da ba mu ɓarnar ruwa muhimmanci, amma yanzu kwata-kwata baya nuna sha'awa haka. Ko na daina burge shi ne ban sani ba. Wata zuciya ce ta faɗa min cewa yanzu ba da ba ne, yana da wata matar. In ma ni bai neme ni ba, ita ba zan ba da tabbacin bai samu nutsuwa daga wajenta ba. Ina kwance ina tunanin nan sai ga kiran shi. Ina ɗauka bayan mun gaisa, shi ma gaisuwan ni na gaishe shi, ya amsa. Sai ce min yayi na shirya na je Gwammaja na sake duba ne. Ni ko ban ce masa komai ba, na ce to. Na ɗauka zan ɗan rarrafa na je, amma kuma sai na kasa, gaba ɗaya jin jikina nake yi kamar ba nawa ba. Sannan ni ba na so ma ina fita ina cikin wannan yanayi. Ganin dai ba zan samu zuwa ba, ya saka ni ƙoƙarin neman wayar Yallaɓai. Na faɗa masa ban da lafiya, amma ban samu wayarsa ba. Ban yi tunanin rashin zuwan nawa zai iya zama matsala ba, ban kuma taɓa tunanin Yallaɓai zai iya mun fahimta a bai ba. Ranar Saude ma bata zo ba, ta je makaranta. Bar wani kira ta ce tana asibiti, sai 2 na rana za ta dawo. Sai na ce ta biyo ta gidana bana jin daɗi. Ita ta zo ta gyara min gida, sannan ta yi masa Jidda girki. Ita ta kira ya aina ta faɗa mata cewa tana gidana, bana jin daɗi. Har ta bani ita ma muka gaisa. Tana faɗan ban da lafiya amma ban faɗa ma kowa ba. Sai na bata haƙuri da cewa ba wani ciwo sosai ba ne, shi ya saka ban ɗaga masa hankali ba. Ita kuma ya aina ta kawo magana cewa dama kwana biyun nan duk kowa ya ji ni shiru. Na ce ina ɗan lafiya. Ba wani abu ba ne mai tsanani, kar ta ɗaga hankalinta. Mun rabu da cewa Marwa ta kwana nan tunda bana jin daɗi. Na ji daɗin hakan. Tun ballantana da Marwa ta ce gobe tana da hutu, sai jibi take da aikin dare. Sai na ji daɗi, ko banza za ta ɗebe min kewar zaman gidan ne kaɗai. Yallaɓai da wuri ya dawo wajen 9 na dare. Sai kuma ni da kaina na zauna ina nazarin wani abu. Kwana 2 yake in ya fita yana kaiwa dare a Gwammaja. Kwana 2 kuma sai ya riƙa dawowa da wuri. Kuma har ya ci abinci. Sai zuciyata ta zargi kamar yana raba mana kwana ne ni da Gimbiya, duk da tana can Gwammaja. Saboda ni na ga kamar tsarin da yake bi kenan. Ban yi masa maganar rashin zuwa na can Gwammaja ba, ni ma kuma bai yi min ba. Kuma ko da ya ga Marwa a gidan bai damu da ya ji dalili ba. Sanin dama ai gidana ce, tana zuwa sosai, shi yasa hankalin shi bai kawo masa wani abu ba. Allah sai ya taimake ni washe gari na tashi garas kamar ba ni ba. Marwa tana nan. Sai yamma ta shirya ta tafi asibiti. Ranar da mun yi azkar tare da Sujidda, har na musu karatu. Ban dai ɗauki Alƙur'ani ba ne, tunda ba ni da tsarki. Domin da sake samun tabbaci akan sabuwar ɗabi'a Yallaɓai, yasa ban yi bacci da wuri ba. Kuma ilai ranar ma da wuri ya dawo. Na gabatar masa da abinci ya ci, yi wanka. Sannan sai ya jima yana aiki a laptop. Har ni bacci na bashi bai gama ba. Washe gari na sake zira masa ido, sai ya maimaita abin da ya tsara. Bai shigo gidan ba sai 11:30 na dare. Ta ma gota ban yi bacci ba. A raina daman na ƙudurin niyya sai na yi masa magana. Saboda a daren na kira ne da na gaishe ta. Na ba ta haƙuri. Na ce ban jin daɗi ne shi yasa bata ganni ba. Sai ta yi min sannan ta ce bata sani ba domin ba su yi maganar da tafi da ba. A lokacin da ji maganar sa a ɗakin da na da wasu, amma ban ɗauki muryar kowa ba sai nashi. Kuma a lokacin ko 9 bai yi ba. Kenan a can ne yake kwashe lokaci mai tsawo, shi ya dole mai mata? Kawai sai na saka a raina sai na yi masa magana. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 44. Ku ci kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mu sharing a groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.